Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Na yi tafiya kuma na iso, alhamdulillah, lafiya. Cikin tafiya kullum darasi muke ɗauka. Yau darasi mai mahimmanci da ya kamata mu duka, mu duka, musamman ma yanzu da Niger muke da matasa da yawa masu barin ƙasa. Abu mai mahimmanci wanda nake so in yi partage tare da ku don mu ɗauki darasi mai mahimmanci na rayuwa cikin tafiya. Darasi mai matuƙar mahimmanci cikin rayuwa, da farko zan gaya muku na cewa na bar ƙasar Egypt, na zo ƙasar Philippines, ƙasa ce a Asie, kilomita dubunnai tsakaninta da Niger. Ina zuwa aéroport aka bani visa na shekara guda. Yau le 5 août 2025 na shigo, aka bani visa har zuwa le 5 août 2026. Kuma cikin wani lokacin kafin ta ƙare zan je a ƙara mini ta shekara 2, shekara 5 ko shekara 10. Wannan visa da aka bani kuma da ɗiyana da suka shigo su ma haka 'yan ƙasa, duka muna da kariya. Hanyoyin kasuwanci duka sun buɗe mana. Ɗiyana za su tayi lakol, za su je mu yi harkar likita, babu wani matsala ba inda zan mu je muna tsoro ko muna ɓoye-ɓoye. Mene ne yasa haka? Sababi ɗaya, 'yan uwa, takarda. Duk inda kake ka zama kana cikin ƙasa a ƙa'ida. In ka tafi wani wuri, tunda abu ne yanzu nan da ya koma baya tun daga Egypt ko in ce tun ma daga Niger. Kahin in hito Niger, alhamdulillah, na hita da visa na na karatu, kuma da na tafi visa na na karatu ya ƙare, na yi aure, muka yi takardun aurenmu. Da ni da iyalaina muna da takardun aurenmu na Niger, muna da takardun aurenmu na ƙasarta na Philippines. Kenan da Niger muka tahi, ita ba za ta taɓa samun matsala ba na takardu. Ni ma yanzu haka da ke Philippines muka zo, ba zan taɓa samun matsala na takardu ba, kawai dan mun tsaya a ƙa'ida. Akwai 'yan uwa da yawa wanda suke hita ƙasashen waje ta hijira gaira shar'iyya, ta hanya wanda ba su da takardu a ƙasan da suke, ko a Europe ko ƙasar Amurka ko ma Asie. Ku yi ƙoƙari a inda kuke, ku yi ƙoƙari inda kuke tahi, ko da cewa kun yi laifin shiga babu takardan, to ku nemi hanyoyin da za ku iya gyara takardunku don ku zamanto kuna zaune a cikin ƙa'ida. A yau ni ga ni a Philippines, ba abun da ba zan iya yi ba cikin ƙa'ida. Ɗiyana 'yan ƙasa ne, in sun zo nan 'yan ƙasa ne, in sun tafi Niger 'yan ƙasa ne. Duk wanda ya taɓa ni ina iya shiga police in ce a nemo min haƙƙina, kuma in akwai wata sana'a ina iya zuwa in ce a mun takardar sana'a, tunda ina da takardana ne, ina na cika ƙa'idodin da nake a zamna a ƙasan. Sannan shiga da huta ban ni da matsala. In Allah ya hore mini ina da alheri na, in shiga Niger in tafi ƙasar da na ga dama, in dai ƙasar nan za ta bani visa in tafi, bani da matsala. Duka saboda ina da takarda ta ƙa'ida. Na hita daga Niger da takardu na ƙa'ida. Zamana duka a Egypt ina da takardu na zaman ƙa'ida. Gani nan sababin da ya sa muka shigo ƙasar nan cikin ƙa'ida. Ban yi minti 10 ba yau a cikin aéroport wurin takarda. Muna tsaye aka gama da takardun mu muka shigo. Duk inda muke, 'yan uwa, kahin mu hita mu yi takardun hita. In mun hita kuma ƙasa, kowace ƙasa ce, mu yi takardun zama. Yin takarda da zama kana da zama a ƙasar mutane da takardu kuma cikin ƙa'ida, kaman yau ne da ake yaƙe-yaƙen nan, kai kuma kana da bomb atomic, babu wanda zai taɓa ka, kullum kai kariya gare ka. Shine nake kiran matasanmu gaba ɗaya, duk inda muke, mu yi ƙoƙari mu yi takardun zama na garin da muke, mu yi a ƙa'idodi. Muna da dubunnan 'yan ƙasa wanda sun hita sun shiga, ko Libya ko Algeria ko Turai ko America ma. To wanda ba shi da takarda ya yi ƙoƙari ya bi hanyoyi ya samu ya yi takardun zama. Takardun zama alheri ne, takardun zama kariya ne, takardun zama buɗi ne na komi da komi. Takardun zama a ƙasa kariya ne ga ɗiyanka, tunda baka san me zai faru da kai ba. In ka hita ka samu wata 'yar garinku ko kuma ba ma 'yar garinku ba, ku yi aure, kuna yin aure, ku je ku yi takardun auren nan, kariya ne. Yau in baka da takardun aure ko Niger kin ba za ka iya ɗaukar matarka ku tafi da ita ba, tunda baka da takardun aure. To ya kuma in ma har kana da ɗiya? Kuma a yau muna da labarin na cewa akwai mutane da yawa sun maƙale a ƙasashen waje kawai don ba su yi takardun aure ba, kuma yanzu suna da ɗiya, ba su iya ma ɗiyansu takarda, ɗiyansu a ƙasar étranger da suke ba su iya ma shiga lakol. In rashin lahiya suka yi, sai dai su shiga wasu ƙananan likitoci, ba za su iya zuwa likitan kirki ba. In aiki za su yi, sai dai su yi aiki cikin wahala, ba za su yi aiki cikin ƙa'ida ba.
Kuma shiga da hita ma na cikin gari yawanci har ma ƙasashen da ake kula da haƙƙin ɗan adam zaka ga tsoro suke tunda ba su da takardu. Mu yi takardu, wannan shine abun da nake so mu yi magana bisan shi yau, kuma 'yan uwanmu duka mu gane babban mahimmancin yin takarda, zama cikin ƙa'ida. Ka yi fasfo, ka yi visa, in ka yi aure ka yi takardunka a ƙasar da kake, na ƙasar matarka da na ƙasarka. Ɗiyanka daga ka aihu ka je ka yi musu takardu na ƙasarka da ƙasar matarka, in matarka ba ko mijinka ba 'yan Nijar ba ne. Allah ya ƙara kare mu mu duka mu 'yan Nijar. Allah ya ƙara ba mu fahimta na mu kare mu riƙa yin takardu kafin mu bar ƙasa. In kuma tsautsayi ya kama mun bar ƙasan babu takardu cikin rashin sani ko kuma cikin wani matsatsi, to duk inda muka tahi mu yi ƙoƙari mu yi takardu don Allah ya ƙara kare mu. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.